Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ina muku barka da zuwa wannan darasi ta 17 wanda za mu magana ne akan header da footer, wato kamar in ce kai da tafin ƙafa. Wato shi wannan header and footer ba wani abu ne, wani abu ne wanda ke ɗan sauwaƙe mana wasu ayyuka. Na misali, a kayan rubutu kuma kana so wasu rubutun su kasance a kowane shafi, kuma ko da komin yawan shafin da ke wannan aikin, ita Microsoft Word za ta iya sanya maka shi a ƙasa da sakan guda. Saboda haka a gurguje bari mu fara. Idan muka dubi wannan littafin na Bangon Duniya, wanda ita ce muka ta aiki da ita tun da farko, idan muka lura za mu ga cewa gashi nan muna da shafi sun kai 11 yanzu kenan. To amma bari mu haura sama domin mu yi wannan abun, domin mu fahimci abin da za mu iya gani nan wajen. Kamar da muke ganin, ƙasa ba komai a wajen, saman ma ba komai. To a cikin sauƙi, cikin sauri za mu zo mu nan inda ake kira a insert, sai mu gangaro inda za mu ga an ce header and footer. To kowanne ka zaɓa kusan ɗaya ne, wanda ya ga Musa ya ga kallon mu. Saboda haka idan ka zo ka danna header, to a nan za ta baka zaɓin shin ya kake so ya kasance. To misali in muka zaɓi wannan mai guda ɗaya na zaɓa haka yanzu haka, to kaga a nan na iya yin rubutu, sai in ce ba wuya, sai in rubuta in ce Bangon Duniya. To sai dai a duk lokacin da kake rubuta wannan abin, ka tabbata cewar a nan wajen yana nan a cire, domin kuwa idan ka ce za ka kunna wannan, wato ita shafi na farko ba za a ga abin da ka rubuta ba. Misali yanzu idan na gangara ƙasa, za mu ga cewa a kowane saman wannan shafin za mu ga rubuta Bangon Duniya. Kuma idan muka lura za mu tarar da cewa rubutunmu sun dashe, sun ɗan ɓuya a ciki, wato an nuna mana cewa a wannan lokacin ba abin da za ka iya gyarawa a kan rubutu. Saboda haka sai idan ka riga ka fita kafin ka yi wani canje-canje a kan rubutu. Saboda haka mu je zuwa. To yanzu misali a yanda muke iya ganin wannan, da zarar na ce different from first page, daga zarar na danna, to ita feji ta farko ba za a samu wannan rubutun ba. Amma idan ko muka gangara sauran za mu tarar da haka. To saboda haka kuma bari mu je mu ita footer. Idan muka zo mu footer nan, shi ma akwai a yanda za mu iya zaɓa kala-kala. Sai dai nakan ji daɗin wannan mai column guda uku, amma za ka iya gangarawa ƙasa za ka tarar da kala-kala. To ya danganci me kake so ka yi. Amma ni abin da ya sa na fi son ukun, bari in nuna maka. A nan wajen bari in cire different from first page. To kaga abin kenan, yawanci nakan so in ga na cire shi a wannan different from first page ɗin. To sai na zo ni a ce footer, sai in sake zaɓen mai uku. To idan na zo ni nan sai in rubuta shi me nake son rubuta, sai in rubuta sunan littafin, ce Bangon Duniya. To na kuskure, Duniya. Sannan sai in zo ni nan sai in rubuta sunan wanda ya wallafa littafin, wato Ibn Abdullahi Abdullahi, wato na sa harufan nan ta a'a don saboda kar a samu cunkoso. To sai in zo ni nan wajen na uku. To in na zo waje na uku sai in sa page number. To ba zan danna haka kawai ba, sai na danna nan wajen domin zan samu ra'ayoyi kala-kala da ita na'ura take so ni in faɗa. Shin ina so a saman ita shafin ne, ko kuma a ƙasa kenan, ko kuwa a margin? To amma ni a current position zan sa, wato a inda nake. Idan na danna sai in ce to ga irin wacce nake so. To idan na ce a page number ɗin, na ce 1, shi kenan. To ko ina na je ni zan tarar da cewa ya riga ya saka mun a nan take.
Har zuwa ƙarshe. To, wato ma'ana ko da shafin sun kai 1000 ne ko 500 ko wani abu, a yayin da na saka wannan duk zai tabbata cewa ya riga ya shafa mun. Sai dai bayan mun gama, kamar yadda nan shafi na ɗaya, idan muka ce to different from first page, ina danna, to shafi na ɗaya ba za ka tarar da wannan abun ba, sai dai za ka samu a nan wajen. Saboda haka haka take a nan, wanda nan za mu iya gogewa da shike dama mun fara ne kafin nan muka zo muka samu wannan abubuwan, amma a sauran akwai shafin nan suna nan yanda ya kamata. To, ina fatan mun gane aikin ita wannan head and footer. Sai dai idan za mu fita, sai mu zo mu nan, sai mu ce gashi nan za mu fita. Sannan ko idan bai maka ba, idan ka gangaro ƙasa, in kana so ka cire ta, sai ka ce remove header. To, sai mu zo mu nan, sai mu ce close, mun fita kenan. To, da zarar mun fita, za mu ga rubutun namu sun fito ɓolo-ɓolo kuma ba matsala ko kaɗan. Kaga ga wanda muka sa na farko a sama ya ɗan dashe kaɗan, sannan ga wannan kuma ya ɗan dashe kaɗan. To, bari in nuna muku wani abu, don yawanci idan muka lura, ko da muna karanta a jaridu, za mu tarar da wannan abun. Ina ɗan haɗa na ari, zan ce darasi ne cikin darasi. Idan muka zo nan muka ga nan wajen da aka sa a drop cap, kana danna, to ka san kamar da muka gani a nan akwai, in kana kallon a jarida, sai ka ga a kalma ta ɗaya na farkon, sai ka ga harufa babba guda ɗaya ta haka. To, idan ka zaɓa, to za ka iya zuwa nan ka ɗan rage girman don zai ɗan tsuke ya zo ya haɗu da sauran rubutun. Sai dai kuskuren da aka samu, mun bar wannan abun tana bambami a kan wannan. So kaga daga angon duniya ya zama, daga bangon duniya ya zama angon duniya. Saboda haka bari mu je control Z domin mu yi ta dalla dalla yadda ya kamata. Idan muka yi haka, to kaga ita wannan mazubin rubutun dama a wajen take bambami. To, ma iya zuwa musamman ma a ce inda rubutun farko ya fara. Bari na ɗan goge waɗannan rubutun da suke nan. To, sai in lulluɓe ita harufan nan ta ba. Kafin nan sai in zo ne nan, sai in ce ina son haka. To, kaga haka ne muke yawan ganin tsarin, kuma gaskiya yana da armashi, kuma yana nuna professionalism cewa ka ƙware a wannan aikin. Saboda haka ina fatan ɗan ƙalilan da muka yi a nan ka samu a ƙarin bayani. Kuma kada mu manta, a footer da header za a iya sa hotuna da sauransu. Saboda haka muna gwadawa, za mu tadda cewa duk wa'annan abun suna nan da sauƙi. To, sai mun haɗu a darasi na gaba, wato darasi na 18. Na gode.